Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna Soyayyar Mira na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Lawan. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda lokacin da Farida ta kai nan a karatun da take, sai ta sauke nauyar ajiyar zuciya, sannan ta ci gaba da karatun. Sam ta ma manta abin da ya shigo da ita ɗakin. Tana karatun tana sauke ajiyar zuciya lokaci zuwa lokaci, wani lokacin kuma ta share ƙwalla, har ta kai inda ya fi jan hankalinta da bata tausayi a labarin. Inda Mira ta rubuta: "Ina matuƙar ƙaunar Uncle Lash sama da komai da kowa a rayuwata. Banda iyayena da ƴan uwana waɗanda ƙaunarsu daban ce a zuciyata. Ƙaunar shi daga Allah ne. Wata jarabawa ce da Ubangiji na ya yi min domin ya jarraba imanina. Ya jarabce ni da tsananin son wanda bai ma san ina yi ba, ya kuma ƙi fahimta ta. Zubin ciki na ne ya janyo min daga ƙarshe ya jarabtu da son aminiyata, ɗaya daga cikin mutanen da nake matuƙar so, kuma zan iya komai a kansu. Wannan dalilin ne yasa na yi babbar sadaukarwa a rayuwata. Na sadaukar da farin ciki na da rayuwata gabaki ɗaya wa farin cikin masoyina. Na zaɓi na mutu in dai hakan zai sa ya rayu a cikin farin ciki. Lokuta da yawa da suka shuɗe na nishaɗantu da kallon kyakkyawan fuskar masoyina a lokacin da yake murmushi. Na so a ce ni ce zan rayu da shi har abada, amma ina, wannan ita ce ƙaddarata. Na san ana ɗaura auren nan zan mutu, ba zan iya kallon sa yana rayuwa da wata a matsayin mata ba ni ba. Kuma ba zan iya auren mijin aminiyata ba, bare na ci gaba da sa rai. Sai dai nawa baya iya canza ƙaddararsa. Zan mutu da ƙaunarsa da soyayyarsa a cikin zuciyata. Da fatan Allah ya gama fuskokinmu a aljanna." Jin shiru yayi yawa har yanzu Farida bata fito ba yasa Adil ya biyo ta ɗakin don ganin me ke faruwa. Na ya da ita riƙe da wannan diaryn tana hawaye. Saurin ƙarasowa yayi tare da tambayar, "Lafiya, my princess?" Bata samu cewa wani abu ba sai miƙa masa diaryn da ke hannunta da ta yi. Cikin alamun rashin gane manufarta da hakan ya karɓi diaryn tare da cewa, "Menene wannan?" Farida ta ɗaga kai ta duba agogon da ke manne a bangon ɗakin, ta ga 9:40 ta yi. Cikin sarƙewar murya ta ce, "Ba mu da lokaci yaya, dole mu dakatar da wannan auren." "Ban gane ba. Auren Mina kike nufi?" Ya tambaya da ɗaga mishi kai ta yi alamar i. "Saboda me to?" Ya kuma tambaya a mamakince. Ta ce, "Amsarka tana cikin wannan diaryn na hannunka." Nan take ya buɗe diaryn yana karantawa da sauri da sauri dan ya ji Farida ta ce ba su da lokaci. Abin da ya gani ya matuƙar ɗaga masa hankali. Mira ba ta da hankali ne za ta kashe kanta akan soyayya, akan kuma abin da za ta iya samu? A ransa yayi wannan tambayar, ko dai na kira Malash ɗin ne? Yayi magana a zuciyar shi. Har ya ciro wayarsa a aljihu zai kira shi, can ko me ya tuna, kawai sai ya mayar da wayar. "Mu je, shine kaɗai abin da Adil ya ce da Farida ya juya cikin sauri, riƙe da diaryn a hannunsa. Ita ma bin bayansa ta yi cikin sauri ya rufe gidan suka tafi a hanzarce, bai ma tsaya ɗaukan babur ɗin shi ba, Napep suka hau. Suna cikin tafiya a Napep ɗin ne Adil ya saki wata nauyar ajiyar zuciya ya ce, "Amma kina ganin mun yi wa Mina adalci kuwa? Idan muka dakatar da aurenta saboda son zuciyarmu?" "Son zuciya kuma?" Farida ta tambaya tana kallon sa. Ya ce, "I, son zuciya mana. Banda son zuciya, ya za a yi muna mu da ya kamata a ce mun je gurin don taya ta murna, shine za mu je mu rusa mata farin cikinta da na iyalanta don kawai muna so Mira ta rayu? Wannan ba adalci ba ne. A ganina mu nemi wata mafitar kawai kafin mu isa gidan, kar mu je garin ceto rai mu jefa wani ran a hatsari." Dogon numfashi Farida ta sauke cikin kwancewar tunani ta ce, "Yaya, ba mu fa da wata mafita wacce tafi wannan. Saura daƙiƙu kaɗan a ɗaura auren. Hakan na faruwa kuwa na san mun rasa Mira kenan." Tana kai nan a zancenta ta fara hawaye, ta ɗan dakata da zancen kafin ta ci gaba da cewa, "Na san Mina za ta fahimce mu. Ita ma ba za ta so mu rasa aminiya kamar Mira ba, kuma za ta iya haƙura. Dan Mira ta fi ta son shi, ita ma ta haƙura, bare Mina da bana jin Da bana jin son da take mai ya kai rabin wanda Mira ke masa. Adil dai bai kuma cewa komai ba. Zuciyar shi a cunkushe take da tunani iri-iri har suka isa ƙofar gidan su Mina. Ƙofar gidan cike take tam da jama'a, manya da yara, kowa ya sha ado. Duk fuskar da ka kalla a wajen za ka tabbatar da me wannan fuskar zuciyar shi cike da farin ciki take. Sai hada-hadar ɗaurin auren ake, ƙarasowar tawagar ango kawai ake jira. Zuciyar Adil da Farida ta tsinke ganin wannan taron da kuma sanin abin da ya kawo su gun, wato dakatar da auren. Ya fuskokin waɗannan jama'ar za su koma bayan cin abin da suka zo da shi? A sanyaye suka fito daga Napep ɗin, ya biya kuɗin suka yi gaba. Farida ta sunna kai ƙasa ta shige cikin gidan, Adil ya tsaya a waje cikin mutane. Cikin gidan ma ya soma cika da mutane, 'yan uwan maman Aiman waɗanda suka zo daga nesa, sai 'yan uwa makusanta da ƙawayen amarya na kusa da ita su ne a gida. Sai hidimar shirya abincin biki ake. Farida ce ta sako kai cikin gidan tare da sallama aka amsa mata. Da Anta Aisha yayan Mina kenan ta fara cin karo, wacce ke riƙe da ludayin miya a hannunta. Farida ta ƙarasa gunta tana gaida ta. "Ina kwana, anti?" Murmushi Aisha ta yi ta ce, "Lafiya ƙalau ƙanwata, har kin ƙaraso?" "Eh," Farida ta ce a sanyaye. Aisha ta kuma cewa, "Ya na ganki haka jiki a sanyaye, lafiya dai ko?" Farida ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Ƙalau anti, ina amaryar take ne?" Ta tambaya a ƙoƙarinta na dakatar da Aisha daga tambayar tuhumar da take mata. Aisha ta ce tana ɗakinta ita da ƙawayenta. Bari na je anti," Farida ta faɗa tare da juyawa ta nufi ɗakin Mina jiki ba ƙwari. Shiga ɗakin ta yi tare da yin sallama suka amsa. Farhana ce ta zo da sauri ta runguma Farida. "Oyoyo ƙawar amarya." Nan ma yaƙe kawai ta yi ta ce, "Ina amaryan ne?" Turo ƙofar banɗakin da aka yi ne ya sa ta mayar da duban ta gun. Mina ce ta fito daga ciki ta zo da sauri ta runguma Farida. "Oyoyo ƙawata, sai yanzu, ni da na so ki kwana a nan amma kika ƙi." Murmushin ƙarfin hali ta yi bata ce komai ba sai tunani da take a ranta. Tana jin tausayin Mina na ratsa ta, gashi ta zo ta tarar da ita cikin farin ciki, amma za ta rusa mata. Ko dai za ta fasa faɗa ne? Mina kuma fa, Mira kuma fa, ta mutu kenan? Wani ɓangare na zuciyarta ya tambaya. Duban Farida Mina ta yi cikin damuwa ta ce, "Ƙawata, lafiya dai na ganki a haka? Jiya fa ƙalau muka rabu da ke." Nan ma shiru Farida ta yi. Kawai sai Mina ta ji gabanta na tsananta faɗuwa, lallai ba lafiya ba. A cikin yanayin damuwa Mina ta ƙura wa Farida ido, ta ce, "Ki faɗa min ina Mira, ko ta mutu ne? Shine ba kya son sanar da ni?" Ta ƙarashe zancen tana hawaye. Da ƙyar Farida ta haɗo kalmomi, "Bata mutu ba, sai dai muna dab da rasa ta." Ta faɗa tana share ƙwallar da ta taru a idonta. Hankalin Mina ya tashi sosai ta ce, "Me ke damunta ne?" Farida ta shaida mata Mira na asibiti rai a hannun Allah. An ɗauka ma ta mutu, ashe dogon suma ne ta yi. Tun 7 na safe har yanzu bata farfaɗo ba. Ko me Farida ta tuna oho, sai saurin duba agogon da ke ɗaure a hannunta ta yi. Ƙarfe 10 da mintuna 10 ta gani. Saura mintuna 20 kenan a ɗaura auren kenan. "Subhanallah," Farida ta faɗa ta ɗora da cewa, "Mina, ba mu da lokaci, daƙiƙu kaɗan suka rage waɗanda za mu iya rasa aminiyarmu a cikinsu." Mina ta ce, "Ban gane ba Farida, fahimtar da ni." A kiɗime ta yi zancen. Yaron da ke jakarta ɗauko ta miƙa wa Mina haɗe da faɗar, "Ki yi hanzari ki duba, ba mu da isasshen lokaci." Cikin azama Mina ta bincike diarin a hannun Farida ta fara karantawa. Tashin hankali wanda ba a sakawa rana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kaɗai abin da Mina take ta maimaitawa bayan ta gama ganin abin da za ta iya gani kafin diarin ya suɓuce a hannunta ya faɗi ƙasa. Faɗuwar 'yan bori Mina ta yi a ƙasa tana kuka mai cin rai. "Why? Why Mira? Me yasa zaki min haka?" Ta faɗa a cikin kuka. Sam hankalinsu baya tare da su, ita da Farida sai kuka suke, sun ma manta cewa da mutane a ɗakin. Sun ɗauki lokaci a haka suna zaune suna kuka ba su san lokacin da Farhana ta fice daga ɗakin ba. Sai dawowarta tare da maman Aiman suka gani. Nan ma sai da maman Aiman ta kira sunan Mina da ƙarfi sannan suka waigo suka ganta a tsaye. "Me ke faruwa?" ta tambaya a gurguje. Farida ta yi ƙarfin halin yi mata bayani. Ita ma hankalinta ya dugunzuma. Salma ta saka Salma ta saka baki ta kira 'yar ƙanwarta da ƙarfi, a guje Salma ta shigo. Kafin ta yi magana Maman Aiman ta ce, "Kira min abban ku da sauri." A can asibiti kuwa, a ɗakin da aka kwantar da Mira, Abba ne ya kalli Ammi ya ce, "To Karima, mu za mu tafi gun ɗaurin auren ni da Arif. Shi kuma Adil ɗin idan ya dawo sai ku zauna tare a nan. Kin ga ba zai yiwu a ce dan Amira ba ta da lafiya ba wanda ya je ɗaurin auren Aminatu ba daga gidan nan." "Haka ne Malam," Ammi ta faɗa tare da cewa, "Adil ɗin ma har yanzu bai dawo ba. Daga aikensa ya ɗauko kaya tun 8:40 har yanzu bai dawo ba. Allah sa dai lafiya." "Amin," Abba ya ce haɗe da duban Arif da ke tsaye a gun ya ce, "Mu je ko?" Suka fice a ɗakin, har zuwa lokacin Mira bata farfaɗo ba. A gidan su Mina kuwa, Abu ne tsaye a gaban 'yarsa yana bata haƙuri tare da yi mata tuni da cewa rungumar ƙaddara ta alkhairi ko saɓanin haka yana ɗaya daga cikin rukunin imani. Haka ya ci gaba da lallashinta, da ƙyar ta dakatar da kukan da take ta ce, "Abu, ina son Mira ta rayu. Ni na haƙura, na yadda a mayar da auren kanta. Abu ɗaya ke damuna shine wannan mutanen da aka tara, me za ku gaya musu? An fasa auren ko?" Kuka ne ya ci ƙarfinta ta kasa ƙarasa zancen. Abu ya fice daga gidan hankali tashe. A ƙofar gidan kuwa tawagar ango ce ta ƙaraso. Ango ya haɗu cikin shadda sky blue. Ya sha babbar riga da hula rantsatsiya. Ya yi kyau sosai. Abokan ango ma kowa ya sha wanka sun zo taya abokinsu murna. Adil na ganin su ya je suka gaisa ya shige cikinsu. Yana so ya yi magana da Malash amma yana fargabar me zai faru. Kai tsaye gurin su Abu ya nufo. Yana ƙarasowa ya ce da Malash, "Ina son ganin ka tare da iyayenka yanzu a falo na." Yana gama faɗa ya juya ya koma ciki. Haka kawai sai Malash ya ji gaban shi na tsananta faɗuwa. A daidai lokacin Abba da Arif suka ƙaraso, suka ɗunguma su duka iyayen Malash ɗin zuwa falon. Abu, Baban Muktar ƙanin Abu, Maman Aiman, Farida amarya Mina su ne zaune tsakiyar falon lokacin da su Malash suka ƙaraso. Zama suka yi, kowa na tunanin me za a faɗa musu ne da aka tara su, banda Adil wanda ya riga ya san me za a faɗa, shi yasa ya janyo su Abba suka zo. Abu ne ya miƙa wa Malash diary ya ce, "Duba wannan." Cikin faɗuwar gaba Malash ya karɓa, ya duba, hankalin shi ya dugunzuma sosai, shi yasa Mira ke masa abubuwan da take masa, ashe son sa take? Me yasa ta cutar da kanta? Me yasa bata sanar da shi ba har ta bari ya kamu da son ƙawarta? Abu ne ya katse masa tunani da cewa, "Dama na tara ku a nan ne don na sanar da ku halin da ake ciki. Auren Amina da Malash ba zai yiwu ba." A razana Malash ya ɗago kansa ya kalli Abu tare da fiddo ido waje. "Saboda me? Abu, ina son ta fa," ya faɗa ba tare da ya sani ba. A gurguje Abu ya ba su labarin komai. Sa'annan ya ɗora da cewa, "Shi yasa muka yanke shawarar fasa wannan auren domin muna so mu ceto rayuwar Amira." Manish da tuni ya daskare a wajen tsabar mamaki da kaɗuwa. Wai Mira amininsa take so ba shi ba? Ashe shi yasa baya samun cikakkiyar ƙauna da kulawa daga gare ta. Muryar Malash ce ta dawo da shi hayyacinsa, inda Malash ɗin ke cewa, "Haba Abu, wannan wani irin hukunci ne ka yanke ba tare da ka ji ta bakinmu ba? Wallahi ina son Mina sosai. Ba zan ji daɗin rayuwa in ba ta ba. Ita ma haka tana ƙaunata sosai. Abu, kar ka cutar da rayuwarmu don ceto rayuwar Mira." Cikin zubar da hawaye yake zancen. Abban Malash ya ce, "Me zai hana a haɗa masa su biyun, tunda waccan tana son shi, shi kuma yana son Amina? Ka duba zancen nan, Alhaji." Abu ya ce, "Baka ji ita yarinyar ta ce ba za ta iya auren mijin aminiyarta ba? Ai kawai a haƙura." Abban Mira ya ce, "To Alhaji, mutanen da ka tara fa ka yi ya da su? Ba ma wannan ba, ita ma Amirar ka manta tana da miji ne? Aurenta fa saura sati 2." Abu ya ce, "Ba damuwa, sai a ɗaura da Amira yanzu. Tunda ga ka nan, ga 'yan uwanta biyu, dama ku ne waliyanta, ga kuma Manish a nan, ina ji ai shine angon Amira ko? Ya kuma ji komai, sai mu ƙara bashi haƙuri." Ya juyo ya dubi gefen Malash yake ya ce, "Ɗana, ba wai bana son ka ba ne ko bana tausayin ka. So nake mu haɗu mu ceto ran mumini daga salwanta. Da kake magana yanke hukunci kai tsaye kuma, ga Aminan nan ka tambaye ta ka ji. Ita da kanta ta yanke wannan hukuncin." Saurin kallon side inda take ango Malash yayi cikin neman ƙarin bayani.
Cikin kukan da ta kasa denawa tun ɗazu take magana. Ƙwarai kuwa Uncle, ni na faɗi haka, ka taimake mu ka ceto mana rayuwar aminiyanmu. Ka sani Mira ta fi ni son ka, don ita ce ma ta min nasiha akan na amince da aurenka lokacin da na ƙi. Kuma da na tabbatar da hasashe na ba abin da zai sa na yarda da aurenka. Zai magana ta katse shi da cewa, Uncle Malesh, idan har da gaske kake so na, to ka aure ta. Da gudu ta bar wajen tana kuka mai tsuma zuciya. Kowa ya miƙe za a bar wajen kenan. Arif ya ce, ita kuma Mina wa zai aure ta yanzu? Karaf Manish ya karɓe zancen da cewa, ni zan aure ta. Kowa ya kalle shi cikin mamaki da neman ƙarin bayani. Tabbas ni zan aure ta, tana son abar ƙaunata sosai. Har ta bar mata abin da take so. Saboda haka na amince Amira ta auri Malesh. Ni kuwa zan sadaukar da farin ciki na wa na masoyiyata kamar yadda ta yi wa masoyinta. A yau na ɗauki darasi daga labarin Amira. Na fahimci soyayyar gaskiya wacce ake don Allah kawai, wacce zaka iya barin farin cikinka don masoyinka. A haka taron ya watse duk da kowa zuciyarsa ba daɗi, amma sun ji sanyi-sanyi yanzu tunda Allah ya rufe asiri an samu mai auren Mina. A can ƙofar gidan kuwa dubunnan mutane ne suka shaida ɗaurin auren Amira Usman Lema da angonta Malish Adam. Sai kuma Amina Abubakar da angonta Manish Aliyu. Kasancewa iyayen Manish maza su ma suna gurin kuma an musu bayanin komai. A haka ɗaurin auren ya watse kowa na farin ciki da yake ba kowa ne ya fahimci wannan canjin da aka samu ba. Sai dai mutane sun yi mamakin ɗaurin aure biyun da aka yi saɓanin yadda aka gayyace su. Bayan kammala ɗaurin auren da kamar awa ɗaya, angwaye sun gama sallamar abokanansu, saboda haka suka ɗunguma su huɗu zuwa asibitin don ƙara duba lafiyar amarya Mira. Ammi da Abba suna zaune a ɗakin. Abba na bawa Ammi labarin abin da ya faru a gurin ɗaurin auren Mina da kuma auren da aka ɗaura wa 'yarsu wacce ke kwance rai a hannun Allah. Aka turo ƙofa haɗe da yin sallama suka amsa. Farida amarya Mina, ango Malesh da ango Manish su ne suka shigo ɗakin tare da Adil da suka haɗu a ƙofar shigowa. Bayan sun gaggaisa da su Ammi suka tambayi lafiyar amarya Mira. Da sauƙi za a ce don har yanzu bata farfaɗo ba. Amma likita ya ce daga yanzu za ta iya farfaɗowa kowane lokaci. Allah ƙaro sauƙi ya bata lafiya, suka faɗa a tare. A daidai lokacin ne Mira ta buɗe idonta a hankali tana ƙarewa ɗakin da mutanen cikinsa kallo. Adil ne kaɗai ya lura da hakan. Da sauri ya matsa kusa da ita yana cewa, sannu ƙanwata, Allah ya ƙara afuwa. Kalaman Adil ne ya sa suka fahimci ta farka daga dogon suman da ta yi, sai su duka suka matsa kusa da ita suna jera mata sannu. Sauke idonta ta yi akan Malesh, da ƙyar ta iya ɗaga ɗaya hannun da ba a jona wa drip ba ta ya fito shi da sauri ya ƙarasa gun. A hankali ta furta, Uncle, an ɗaura auren? Ya ce i, amma ina kafin Mira ta ƙara jin zancensa ta kuma suma a karo na biyu, dan ta ɗauka da Mina aka ɗaura auren. Ya salam, Malesh ya furta a hankali haɗe da duban Adil ya ce, ka kira likita please, ina ga fa ta kuma suma ne. Likita ne ya shigo ɗakin tare da Adil da ya je kiran shi. Bayan sun gaisa da likitan, kai tsaye ya wuce gurin da Mira ke kwance, ya shiga aikin shi. Ya yi ‘'yan gwaje-gwajensa da zai yi, sa'an ya dubi Ammi ya ce, Mama, wannan suman da ta yi ba mai tsayi ba ne. Za ta farfaɗo nan da mintuna 20 insha Allah. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata sai mun haɗu a labarinmu na gaba.